Sunana Rama Krishna, kuma ni ɗalibi ne a wata jami'a. Tambaya na shine, menene buƙatuwan Allah da ya halicci Adam da Hawwa'u har ya iso mu kanmu? To me ribansa a wannan? Tambaya ta biyu ita ce, an ce kowane abu akwai wanda ya halicce shi. To kaga har Allah ya kamata a ce akwai wani wanda ya halicce shi. Me ma'anar kalmar Allah? Dan uwa yayi tambaya guda uku. Tambaya ta farko shine, me yasa Ubangiji ya halicci Adamu da Hawwa'u, kuma me amfanin halittarsu da kuma sauran halittun 'yan Adam? Allah Ubangiji ya halicci Adamu da Hawwa'u, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, saboda wanzuwan halittar 'yan Adam a duniya. Su ne kakan kakannin kowa. Allah ya faɗi a Suratul Hujurat, Sura na 49, aya na 13.
Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir.
Dukkanin 'yan Adam mun halicce ku ne daga tsatso ɗaya, daga jinsin namiji da mace. Na rarraba ku ƙasashe da yarurruka saboda ku dinga gane junanku, ba don ku dinga saba wa juna ba. Kuma wanda ya fi kowa girma a gurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Tsarin da ake bi don tantance kima na kowane ɗan adam ba dukiya ba ne, ba kalan jiki ba, ba dangantaka ba, ba wani yanki ba, takawa, yin imani da Allah da kuma kyautatawa da tsarkake addini. Saboda haka Adamu da Hawwa'u, tsira da aminci Allah ya tabbata gare su, su ne kakannin kakanninmu, su ne kakaninka, su ne kakanina da duk sauran al'umma. Shi sa nake kiran ka ɗan uwa, mu yan uwa ne a halitta. Allah ya ce, ya ku mutane, magana da dukan mutane. Allah ya faɗi a Suratul Isra, Sura na 17, aya na 70.
Walaqad karramna bani Adama.
Allah Maɗaukaki ya daraja duk 'ya'yan Annabi Adamu, ko da an haife ka a Indiya, ko Amurka, ko Ingila, ko an haife ka a zuriyan Indiya, ko Musulmai, ko kuma Kiristoci. Allah ya ce ya ɗaga darajar duk wani ɗan Adam. Matuƙar kai mutum ne, Allah ya daraja ka, ko a ce sunanka Zakir ne, Abdullahi, Ramul ko Shankar. Matukar kai ɗan Adam ne, Allah ya daraja ka. Bari in ansa tambayanka, me yasa Ubangiji ya halicci ɗan Adam? Allah ya yi halittan ɗan Adam saboda ya ce wannan ɗaya ne daga cikin mafificin halittunsa. Duk sauran halittun Ubangiji Maɗaukaki suna masa biyayya. Misali mala'iku, duk umarnin da Ubangiji ya ba wa mala'iku sukan yi ne kai tsaye, ba su da wani zaɓi na kansu. To kaga ɗan Adam shine halittan da Allah ya ba shi daman yin zaɓi, na ya zaɓa tsakanin ya yi masa biyayya ko kar ya yi masa. To daman yin zaɓi da aka ba mu halittar ɗan Adam shi sa muka zama halittu masu daraja a tsakanin sauran. To kaga wannan dama da aka ba mu na zaɓi, mu yi biyayya ko kar mu yi biyayya. In ka yi biyayya ma Allah, za ka shiga aljanna wanda take maɗaukakiya. In kuma ka saba masa, za ka shiga wuta, wutar jahannama. Wannan jarabawa ne na ranar kiyama. Allah ya faɗi a Suratul Mulk, Sura na 67, aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Allah shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa saboda a ga suwaye suka fi kyawun ayyuka. Wannan rayuwar jarabawa ne don ranar kiyama. Allah ya halicci 'yan Adam, kuma Allah ya ce a Suran Ad-Dariyat, Sura na 51, aya na 56.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ba mu halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mana. To abin da ya kamace mu shine mu yi biyayya, mu bi dokokin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ɗan Adam halitta ce ta daban na Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Yana da ‘yancin na ƙin yin biyayya ma Ubangiji Maɗaukaki ko ya masa biyayya. Duk sauran halittu kamar su tauraro da kuma bishiyoyi da tsaunuka, Kur'ani ya ce suna ambatan sunan Allah, suna masa sujada kuma suna masa biyayya. Ɗan Adam yana da daman zaɓi. To gashi Allah ya baka daman kai zaɓi. Idan kai zaɓi kai biyayya, darajanka zai ɗaukaka fiye da na mala'iku. In kuma a ganin daman zaɓin ka kaki kai biyayya, za ku yi tarayya da shiɗanu. Ya halicce mu ne saboda jarabawan da za a mana gobe kiyama.